Baba Suda, Sarkin Labari.
An bar su duk sun yi yawa, sun cika gari ba aure, kullum suna yawo da hotuna wajen mai dalilin aure suna kai masa talla, bayan kuma ga mazan suna zuwa amma sun kisa aura.
Wallahi haka ne. Su daina wannan rayuwar, wannan rayuwar ba tsari ba ne. Su fito su aure mu.
To cin zarafi na farko kenan da wasu daga cikin ‘ya'ya mata masu yawon tallan dolen suka yi kukan maza su ne musu a ranar yaƙi da cin zarafin ‘ya'ya mata ta duniya.
Wannan abincin zarafi ne. Namiji shi yake sa mace take shiga wani hali.
To su kuma waɗanda suke gidajen aure sun ce su ba ma su san ana bikin ranar ba, bare su yi kukan haƙƙin nasu.
Alƙur'an ban sani ba, yo me zan sani? Ina ta kaina, ba abin da na sani akan wannan ranar.
To da sun sani suna da damar koken da sun faɗi yadda su ma wasu mazan ruwan kebura kawai suke musu.
Gaskiya suna dukan mata, yanzu ma ake karɓar kebura ba na wasa ba.
To shin duk mazan suna ina ne ake ta wannan batutuwa a kansu, kuma ina hukumomin kare haƙƙin matan? Ita kuwa wata budurwa da ta samu ma ake zuwa gurinta da neman auren, idan ‘yan samarin sun ganta tana ta gwaɗare a kan takalmi coge. Ƙarshe an yi zargin sai ta cire takalmin ta juya gurin tsinin ta ringa ƙwanƙwasar kawunan samarin, idan kuma mai faɗi ne ta ringa marinsu da shi duk ta rarake su.
Ta sunkuya ta kuma takalmi ta ɗauka ta mammare su.
To wani fitinannen aljani dai ya ce ba ita ce take aikin ba, shi yake yi.
Eh, shi ne nan na tunzura ta.
Tabɗijan, ai kuwa an ce za a riƙe shi sirama.
Kai, faɗa da aljani fa ba riba.
Ba daɗi.
Faɗa da aljani ba riba babana. Za a fafata da shi sosai kuwa.
To ko yaya aka ƙare? Shi kuwa wani matashi da yake cikin wani hali ya ji an sa gasar gudu da rana tsaka, gashi kuma yana jin yunwa, ya shiga a haka, saboda saran wai zai samu 2,000.
Ni ban ma san ta inda ma zan fara ba. Na farko gashi ciki na yana mun ciwo.
Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
Yauwa, an yi bonanzar kayan yara jama'a a mashahurin babban kamfanin Simas Kids Palace. Riga da wando ta ₦30,000 ta dawo ₦25,000, riga ta ₦20,000 ta dawo ₦15,000, rigar ₦15,000 ta dawo ₦12,000, rigar yara ta ₦14,000 ta dawo ₦11,000. A Simas Kids Palace takalmi na ₦17,000 ya dawo ₦14,000 na manya da yara. Atamfofi na ₦20,000 sun dawo ₦17,000. Atamfa mai gold ta ₦35,000 ta dawo ₦25,000. Kuma a mashahurin babban kantin Simas Kids Palace suna haɗa kayan jarirai na maza da mata. Don haka ku ziyarci mashahurin kantin Simas Kids Palace da ke namba 4 Hadin Plaza, daura da asibitin Nasarawa a Kanon Dabo. Don ƙarin bayani a kira 07046999774. Ta yi ragin farashin ne domin sabo shekarar da za mu shiga ta 2025.
غيرت رأيك فيني، قلت غير الفيني، غيرت رأيك.
Sutura a ba alfahari, sutura farin cikin bil'adama. A rashin tayi akan bar arha. Muna gabatar muku da mashahurin kamfanin Gindo Global Textiles Limited. Kamfanin da yake ɗamfare da kayayyakin alfarma da kuma ado iri-iri musamman domin mata. Mata a dangare. Gindo Global ya bayyana domin haska mana hanya. Mu zamo madubin dubawa abun koyi a fagen cancada ado da atamfofi iri-iri da shaddodi da lesuna da materials da dogayen riguna yan yayi. A ɓangaren maza kuwa akwai dakakkun yadika irin su Emirates, Kashmir, Senator da sauransu masu yawan gaske. Jama'ar da ke wajen Kano 'yan online za mu tura muku da kayayyaki a duk faɗin ƙasar nan da zarar kun biya. Gindo Global Textiles muna nan a lamba 2 Amana House a kantin Kwari cikin Kanon Dabo, Jallabar Hausa, ko gidan Kasim Umar Warure lamba 32 da kuma 33 'yan Tebura Mall a filin parking, ko a kirawo lambar waya 08033308044 ko kuma 09033908043. Gindo Global, dogaro da Hayyul Qayyum shine takenmu.
SMB Target Black ganyen shayin uwar.
Black tea shi na zaba. SMB Target Black Tea ganyen shayin. A sha shayi Target Black Tea kwai ɗanɗano. A sha shayi Target Black Tea kwai ɗanɗano. Yana kau da kasala, yana sa ƙwarin jiki. Wannan shayin in ka sha shi malam sai ka daɗu. A sha shayi Target Black Tea kwai ɗanɗano. Mai sa daɗin murya, shayi ne mai kamshi. Mu ɗauniya tun da namu shayin kwai ɗanɗano. A sha shayi Target Black Tea kwai ɗanɗano. Mai shayi ka saye shi domin customers ma. Kowa in ya sha shi za ya dawo kai kasuwa. A sha shayi Target Black Tea kwai ɗanɗano. Ga shayin nan Target Black Tea mai kamshi. Mu sha kenan Target Black Tea mai kamshi. To shi kenan Target Black Tea mai kamshi.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki ko nasara na jin tsoronki. Amma gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu kamo sawunsa ne da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zargi tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata da yin watsi da harkokin mallakar filaye tare da kawo rashin tsarin mallaka bisa doka a jihar nan. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a lokacin da yake buɗe gine-ginen da aka inganta a ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar a ranar Litinin. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta International Human Rights Commission ta ce ilmantar da al'umma ta hanyar wayar da kansu game da sauke haƙƙin mata da kuma tallafawa mata da shirin faɗakarwa na daga cikin hanyoyin daƙile cin zarafin mata. Daraktan ƙungiyar Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya shine ya bayyana hakan a wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da cin zarafin mata ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 25 ga watan Nuwamban kowace shekara. Ya kuma ce yadda a mafi yawan lokuta ake samun cin zarafin mata, bai kamata shugabanni da sauran al'umma su sanya idanu hakan na ci gaba da faruwa ba. Daga sashen labarai, Aisha Tukur Fagam.
Yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda wasu matasa 'yan birni gayu mutanen Allah suke batun cewa da ko ba sana'ar 'yan birni ce ba sai dai ko na karkara.
Farawa da saƙon Alkasim Ishaq Dukko inda ya ce Baba Suda ai yanzu kowa ya gane Allah da girma yake. Dama ai haka rayuwa take. Masu iya magana sun ce duk abin da kake wulakantawa taran zai baka mamaki, in ji Abdulaziz Isa Gadanya. Abba A Shehu Irga ya ce ai Baba Suda dama girman kai ne kawai irin na mutanenmu, saboda an yi karatu ba a samu aiki ba kuma a ce ba za a yi ƙaramar sana'a ba. Kowa ya tuba don wuya ba lada. Ai Suda wannan rayuwar duk inda mutum ya ga zai samu sisi in dai ba sata ba ne kawai ya makale babu kunya, in ji Sabitu Lawan Ɗangoro. Dini Zaki Kura ya ce Baba Suda ai yanzu rayuwar nan kowa ta kansa yake domin ya ga ya tsira da mutuncinsa, babu maganar digiri ko NCE, ita yunwa bata san wannan ba. Fatima Ahmad ta ce duniya makaranta Suda, ai wallahi duk yadda ta zo yanzu ɗauka ake kawai dai Allah ya sa mu dace, in mun dace mu dafe. Mu gamma a gidan aljanna. Ɗahira Yusuf Magangara Wudil ta ce ai ni kuwa Suda waɗannan matasa sun burge ni da suka gane gaskiya tun wuri, lokaci bai ƙure musu ba. Mu karkare da saƙon Abdullahi Wali Zawaciki inda ya ce Suda kenan wannan yanayi da ake ciki wallahi abin da ya fi da koma idan ya samu za a yi, ya kamata gayu a daina girman kai.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda a daidai lokacin da ake ranar yaƙi da cin zarafin ‘ya'ya mata a kowace irin wannan rana ta 25 ga watan Nuwamba a faɗin duniya gaba ɗaya. Sai gashi kuma mu a nan Kano ‘ya'ya matan suna ta ƙorafi da koken cewa su nasu irin cin zarafin suna ganin bai wuce yadda aka bar su duk suka yi yawa ba aure suka cika gari ba. Kullum suna yawo da hotuna wajen mai dalilin aure suna kai masa talla.
Bayan kuma ga mazan suna zuwa amma sai duk su ƙi aura, ƙarshe dole ta sa su kama yawon talla don rufa wa kai asiri. Wanda kuma wasu a ƙoƙarin hakan suke faɗawa wata harkar ta daban dalilin tallan, don haka suke ganin aurar tasu da maza ba sa yi shine ummul aba'isin duk wani cin zarafi, tunda dai ba za su auri kansu ba.
Wallahi haka ne, ko mutum ya zo rimi-rimi kuna soyayya da shi, wani ba son ka yake tsakani da Allah ba. Ka cimma abin da kake so sai ka gudu kawai ka tafi ka bata. Wannan abincin zarafi ne. Namiji shi yake sa mace take shiga wani hali. Ina so 'ya'ya mata su riƙe darajar su, riƙe ƙimar su, riƙe mutuncin su, mutuncin mace ɗakin mijinta. Su kuma maza, dan Allah dan Annabi maza, dan Allah maza iyayenmu ne, su daina wannan rayuwa, wannan rayuwa ba tsari ba ne. Su fito su aure mu, za mu yadda mu aure su ba tsawwala, abin da kake da shi kawai ka ɗauko ka kawo.
Yanzu in an aure ku duk ba za ku yi wannan tallan ba?
Duk ba za mu yi ba, muna gida a zaune, kowace kuma ba za ta yi yunƙurin ta fito ba. Dan sunna ya ƙi sunna.
To wani saurayi dai ya yi martani.
To ai ba wai auren ne ba a sani ba. Yanayi na rayuwa yacce ta juya, dole kaga duk abin da mutum zai yi sai ya auna ya gani. Tunda shi in aka ce fage na aure ne, so ake in aka yi an yanke nan. Dole sai mutum ya shirya wa abin.
To ku haƙura ku rabu da su, ku daina kula su mana.
Yanayin su kansu 'yan matan da yawa akwai wanda ma ko ba kula ba dole za su kula ka.
To a ɓangaren waɗanda suke gidajen aure kuma sun ce su ba ma su san ana bikin ranar ba bare su yi kukan haƙoƙin nasu.
Alƙur'an ban sani ba, yo me zan sani ina ta kaina, ba abin da na sani akan wannan ranar.
Amma ana ganin cewa fa wannan rana an ware ne domin ku mata.
To da aka ware domin mu mata, yadda ake ciki ya za a yi maka san an ware rana? Ai ba za ka gane ba saboda yanayin da ake ciki.
To da jakada Hassan Mamuda Ya'u ya yi mata jawabin ranar dalla-dalla sai ta ce ai su ma duk hakan take, don wasu mazan auren ruwan kebura kawai suke raba musu.
Eh, daga ɓangaren mazaje gaskiya suna dukan mata, yanzu ma ake karɓar kebura ba na wasa ba.
Ke daga ɓangaren ki kamar za ki iya ƙiyasta mutum nawa kika gani?
To wallahi ba masu da adadi, dan akalla zan gaya maka mutum 20 waɗanda ma na sani. Dan kwanan nan ma ko sati ba a ta zo za ta gudu za ta yi yaji ne, ta ba ta haƙuri akan ta yi haƙuri. In kin je gidan ma matsala za ki tarar, tunda haka Allah ya ɗoro mana a wannan zamani. Amma kuma abin da ya fi kawo shi dan rashi ne, duk babu ce.
Kamar yaya?
Namiji ya kawo kaɗan ka raina shi, kuma ya wahala ya je ya nemo, kai kuma ka nuna ai wanda ya baka ba zai ishe ka ba. Ka faɗi ya faɗa sai duka. Mu ita kaɗai ce bakin cikin mu a wannan rana.
Amma.
To wasu magidanta dai sun ce abin fa yanzu sai da karo-karo, amma duk mijin da ba zai iya taɓuka komai ba shi lusari suke kallonsa.
Duk namijin da zai ce wai ya saka wa mata ragama shi ba zai iya komai ba, to ai wannan ya zama lusari.
Ba ma ragon maza ba?
A ai ya fi ƙarfin ragon maza, ragon maza ai wannan shi wannan yana ɗan taɓukawa ko ba komai.
Gaskiya in aka saka musu gaba ɗaya, ai nauyin sai ya musu yawa, da me za su ji, da 'ya'yan ko kuma da mijin?
To shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Bello Gadon Ƙaya, ya ce tun da dama aka riga aka karya wa fyaɗe lago a yanzu mu a nan Kano, irin ƙorafe-ƙorafen da suka fi yawan karɓa kenan na cin zarafin ‘ya'ya matan.
Ai shi yasa nake kira duk mutum mai dukan matarsa ya kamata a je a duba kwakwalwarsa. Idan kai namiji ne, ga gidan dambana sai ka je ka samu shago, a nan za ka gwaje kwanjinka in kai namiji ne. In kuma kai mai ɗamara ne, to ya kamata ka je Sambisa ko ka tafi Zamfara, a nan za ka nuna kai namiji ne, amma ba akan matarka ba. In ba duka ba ne, a wani ɓangaren za ka ga an saki mace da 'ya'ya, sai mijin da ya sake ta sai ya bar ta ba tare da yana ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yansa ba.
To ƙalubalen ku mazaje har ma da matan gaba ɗaya, kowa sai ya tashi abin da ya dace, kuma labarin shi ne jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafi. Jakada Ahmad Garzali Yakubu ya ma fara tsakuro kaɗan.
Maman Yazid Nawara, da ra'ayinki zamu fara. Kika ce ba wani abu bane ya sa maza ba sa aure yanzu illa rashin kuɗi da tsarabe-tsarabe da ke cikin aure. Mu kuma matan aure mai haƙuri mu haɗa kanmu da mazajenmu, mu rufa wa kanmu asiri mu da 'ya'yanmu har wannan yanayi ya wuce. Allah ya ba mu ikon kula da haƙƙin iyalanmu. Khalifa Yalo Kuri ce, Baba Suda, wannan shi yake faruwa ranar mata ta duniya. Matan aure da yawa suna fuskantar ƙalubale daga mazajensu, duk da su ma mazajen akwai irin tasu matsalar. Ya kamata kowa ya tsaya a matsayinsa, daga nan sai fashe da kuka kai ka ce abin yana faruwa a kansa. Awal mai shayi daga can Ikara ya ce mu kam dai alhamdulillahi, musulunci ya gama mana komai, ba mu ba cin zarafin mata, kuma ina addu'ar 'yan mata da zawarawa Allah ya ba ku mazaje na gari ku ya aure, masu aure kuma Allah ba ku zaman haƙuri da juriya domin samun aljanna. Mansur dogon nan mai faci na kwanar Jaba, wato Tolman kenan, ya ce babbar magana, akwai mazan da dama sun mafi matan san aure, buri da matan ke da shi shine abin da ya hana su auruwa, ba wai kin aure mazan suka ki ba. Matan ne ba za su yi haƙuri da kaɗan ba, idan mai ƙaramin ƙarfi ya zo neman aure sai an kore shi da halin bani bani. To laifin ku ne mata, ba ruwan maza, ku canja magana gaskiya. Salisu Ahmad, ga saƙon kace salam Baba su da rayuwar ce ta yi zafi da yawa, su ma mazan da ba su yi aure ba a san ransu ba, haka ma mazan da kula da iyalansu da kuncin rayuwa da aka saka 'yan Najeriya da gangan shine ya jawo haka. Kai hata cin zarafin mata da ake yi wasu akan duk abinci ne fa da za su ci. Fatan mu dai Allah ya kawo mana ɗauki. Amma dai Sabitu Lawan dan goro ya carbe cafke ce ai su da su ma matan da laifin su, idan kaga wata kace kana so ku rufa wa juna asiri sai ta mayar da kai ATM, kullun cikin kawo buƙata take. A wannan fa rayuwa haka kwa za ta yiwu? Wato tambayar da matashi Sabitu Lawan dan goro ba su da kenan, wadda ni dai ban da amsar ta. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, kuma gabanin shirin ya ɗora za mu biya ta kasuwa mu ɗauko.
Larabci ta manya, wato Alfurkan da ke masallacin Almuntada a Ɗorayi Karama, ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai magidanta a wannan zangon domin koyar da su rubutu da karatu cikin harshen Larabci. Makarantar ta maza ce zalla kuma manya magidanta da dattijai waɗanda ba su samu damar koyar Larabci ba a baya ko kuma suke da sha'awar shiga daurar zaurukan karatu domin faɗaɗa iliminsu. Alfurkan na gudanar da karatuttukan ne a masallacin Sheikh Jafar na Almuntada da ke Ɗorayi Karama kan titin Sheikh Jafar Mahmud Adam a ranakun Asabar da Lahadi na kowanne mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar hukumar makarantar akan lambar waya 08036006233 ko kuma 08039684001 ko kuma 07039662440 ko kuma a leƙa kai tsaye masallacin Almuntada da ke Ɗorayi Ƙarama domin neman ƙarin bayani.
Da'ira anti sirrin kamshi, Khadimatul Qur'ani, kin ba mu kowa da nashi sharifiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna sauraron Malama Aisha mai da'iratul salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, mazauniyar bayan masallacin Halifa Sheikh Isiyak Rabi ta Goron Dutse. Ina kiran mata da 'yan mata da amare wanda za a yi wa aure da matan kuma aure wanda suke zaune a gida, lokacin sanyi ya zo. A zo a gyaggyara jiki, na sauwa kayana na maganin sanyi wanda mata za su sha don kar su dinga samun matsala a gidajen mazajen su. Yau an sauke farashin maganin sanyi insha Allah. Mata na mace ta gari da 'yan mata da za a yi musu aure da 'yan mata wanda suke da sanyi a jika, to muna sauraron su, muna sauraron kuma zuwan su insha Allah. Muna bayan masallacin Halifa Sheikh Isiyaka Rabi'i na Goron Dutse, layin malamai, layin Alkali Musa Zakirai, gidan Malama Aisha mai da'iratu salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga nambobin wayata nan zan faɗa, akwai 08065946031, sannan kuma akwai 08036350497. Insha Allah wannan lamba waya aka kirawo za a same mu.
Aha! Mashahurin kamfanin Bello Muhammad Dandago Enterprises da ke sassan cikin kasuwar Singa sun tanadar muku dukkanin kayayyakin da ake hada kek kala-kala, sai kun zaɓa kun dirji, masu ɗan karen daɗin gaske da ake kira flavors. A gefe guda, mashahurin babban kamfanin Bello Muhammad Dandago Enterprises sun tanadar muku dukkanin kayayyakin da ake hada lemuka, cincirindo, cacum, zaƙi, mazaƙwai a kan farashi mai sauƙi. Don haka ku ziyarci kamfanin Bello Muhammad Dandago Enterprises da ke sabon titin Mandawari, unguwar Dandago, kusa da firamare ta Dandago, ko ku ziyarce su a sassan reshinansu da ke cikin kasuwar Singa a nan garin Kanon Dabo. Don ƙarin bayani a kira 0816001.
6191. Kamfanin Bello Muhammad Dandago Enterprises sun kera sa'a a ɓangaren siyar da kala-kalar kayan da ake haɗa lemuka da kayan da ake haɗa birthday cake.
Marabanmu. To a nan kuma a yayin da wasu matan a nan Kano suke kukan cewa rashin aurensu daga ɓangaren maza da kuma magidanta da suke sakarwa mata ragama su ƙi sauke haƙƙinsu shine ummul aba'isin cin zarafi. Ita kuwa wata budurwa da ta samu ma ake zuwa gurinta da neman auren, idan samarin sun ganta tana ta gwaɗare akan takalmi coge. Ƙarshe an yi zargin sai ta cire takalmin ta juya gurin tsinin ta ringa ƙwanƙwasar kawunan samarin, idan kuma mai faɗi ne ta ringa marinsu da shi duk tararake su. Daga baya kuma sai wani fitinannen aljani ya bayyana, ya ce ai ba ita ce take aikin bashi yake yi.
Eh, shi ne na tunzura ta. Idan ba ta mare shi ba zan sa mata ta yi ta jin haushi ƙirjinta ya ta zafi.
To masanin al'amuran aljanin nan dai Malam Yakubu mai gida Kacakwa ya ce tana iya yiwuwa shi ɗin ne, kuma idan an so ma za a iya riƙe shi duk a kirawo su sirama idan ya ƙara.
Eh, ya kamata a yi a sa salama marin su dan bai kamata ya riƙa marin banza ba. Amma wanda ya ga ya shirya zai iya marin sa da azkar da zai iya yin addu'o'i da zai samu kariya, to sai je ya rama. Ta sun koya ta kuma takalmi ta ɗauka ta mamare su, to kaga ba su ce a jirgin sai su ce ita ce. Ana iya zane su ai. Da Imam Ahmad ba ya zane su ba, akwai hanyoyin da ake bi wajen zaniya ba. Akwai wurare a jikin mara lafiya da yanzu aljanin ya bayyana zaka iya daure shi a jikin mara lafiya kuma zaka iya riƙe shi ta yadda ba zai iya guduwa ba. Duk abin da ka yi to shine zai sha wahala, shi zai zafi. An kuma ya yafe ma ya yafe ta sauƙi.
To da yake dai mun rufe ɓangaren budurwar da samarin saboda sirrantawa, sai muka tuntuɓi wasu samarin na daban don jin ko idan da su ne aka ce su zo su rama ɗin za su iya?
Kai, faɗa da aljani fa ba riba. Faɗa da aljani ba riba babana. Amma kuma in dai zai fito ɗin a ganshin za a fafata da shi sosai kuwa.
Kai, ya fito firi fa falo shine a ado. Wallahi zan iya rama da gudu ma ko zan rama.
In dai zai fito a ido da ido.
Wallahi zan rama. Ba sassauta.
Aljanin?
Aljanin wallahi sai na rama. Ai da gaba da gabanta ne. Ai mu kan mu aljanu ne mu ma.
Shi zai iya rama?
A da gudu ma ko oga, dai Allah sa ya fito ni ma zan iya rama oga, saboda aljani faɗa da aljani ba daɗi, amma zai fito face to face. Duk da bana ganin sa da hi na gani na yi. Tsakaninmu da su koyi Ubangiji Allah ya kare mu, amma aljani ba kyau.
To Allah ya kiyaye tashin hankali faɗa da aljani sai a yi riƙo da ayar Allah. Za mu je ga labarin wani matashi ɗan unguwar Ƙofar Kudu Tijjani Abdullahi, wanda ya tsinci kansa cikin halin rashin kuɗi gashi yana jin yunwa. Ƙarshe ya ji an sa gasar gudu da rana tsaka duk da yana jin yunwar cikinsa babu komai amma ya shiga. Saboda sa ran zai samu ₦2,000, kuma da aka yi gudun daga Ƙofar Kudun zuwa Ƙofar Nasarawa tun kafin aje a hanya ya kife kif. Haka jakadan labarin Abdul-Jabbar Sani Rabi'u ya tarar da shi yana ta faman numfarfashi.
Ni ban ma san ta inda ma zan fara ba. Na farko gashi ciki na yana mun ciwo. Wani ana zaga fa ana zuwa daidai ƙofar Nasarawa fa na tsaya. Hadeji.
Aba Huraira Ɗahiru da aka fi sani da Abazidan, shugaban ƙwararrun 'yan wasa ne na nan jihar Kano, ya ce gudu idan rana ta take akwai matsala bare ana jin yunwa.
Ta kuma yunwa kana zaune ma a waje ɗaya inda ciwon yunwa a tare da kai baka da wani kuzarin da zaka iya aiwatar da wani abu. Ballantana haka shiga kai tsere. So ni a fahimta ta ma Allah ya auna arziki da aka samu rayuwarsa.
To Allah ya kiyaye, kuma kuma matasa sai ku kiyaye, don idan ba a yi a hankali ba za a zo ana bawan baƙanin karatun ɗan kama. Tunda dai kuɗin gasar ko an ci ma ba za su yi maganin matsalar ba, za mu je wajen Husna Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Da.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce ta sauya Operation Kauda Badala zuwa Operation Gyara Kayanka. Hisban dai ta ce wannan sumamen zai mayar da hankali ne wajen nasiha da wa'azi a wuraren da ake zargin ana aikata badala, kuma suna so su gwada wannan hanyar ne don ganin ko za ta sauya mutane, inda ta ce idan sun je gurin da ake aikata laifuka ba fa za su kama mutane ba, za su tara su ne su yi musu nasiha. Wani labarin dai shi ma ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa gaskiya ne hukumar Hisba kun yi abin da ya dace, yayin da kuma wasu ke cewa ai Hisba wasu mutanen fa ba ji suke ba, gara koyi ai musu faka-faka din sai sun fi gane hakan. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke to Allah ya baku nasara a cikin wannan sauyi da kuka kawo. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim ya ce wasan da suka fafata a jiya abu ne mai matuƙar sosa rai, musamman ma ga magoya baya. Manchester United din dai sun kawo mai horarwa Ruben Amorim ne domin ta sauya zani biyo bayan rashin nasarar da suka dinga fuskanta akan mai horarwa Erik ten Hag. To sai dai fa Amorim din ya fara da canjar a wasansa na farko da ya jagoranci Manchester United din, yayin da al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa Premier League din kenan. Fatan kai ma za a ci gaba da gwagwarmaya tare da kai. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke to ko dai burbushin Erik ten Hag ne, to Allah dai ya kyauta, yayin da kuma wasu ke cewa da babu dai gara ba daɗi tunda dai ka samu maki ɗaya. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladin ce dai te ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.